Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 7. Lallai gidan nan ba gidan zamanta ba ne, kullum da tashin hankalin da zai same ta. Guduwa za ta yi, wata zuciya mai alƙawari ta ce, idan kin gudu kin yi wa baffanki adalci kuwa? Tunda sai da ya roƙi alfarma wajenki a kan duk wuya duk rintsi kada ki bar gidan mijinki, in dai ba da izinin shi ba. Idanuwanta suka kawo ruwa tana son yin kuka. Banza ruwa-ruwa. Idan har kika kuskura na ga ɗigon hawaye a fuskarki wallahi sai na ɓalla ki kamar icce. Sakarai aljana ƙazama kawai. Kukanta ta maida don daga jiya zuwa yau ta yi amanna da zaluncin Ali, zai iya kashe mutum ma ba wai ya karya shi ba. Munira kuwa tana da na sanin abin da ta yi. Ko ɗaya ba ta yi tunanin cewa Dije za ta faɗa mashi cewa ita ce ta kawo mashi zanin gadon ba. Lallai gaskiyar shi da ya ce sai ta fi kowa jin jiki. Ko gizo ba ta yi ba na shiga firgici a zahirance, a baɗini kuwa babbar gobara ake a cikin jikinta na yadda za su ƙare da Young Miloniya. Take ta yi imani yadda yake jin haushinsu nan jikinta zai gaya mata. Tun ma ba a fara komai ba ya kwalfa mata marin da sai da ta yi da-na-sanin tursasa mahaifinta nacewa tana son shi za ta aure shi. Ƙafar ya sauke sannan ya nuna Dije da ɗan yatsa ya ce, wa ya ba ki zanin gado mai jini ya ce ki kawo in wanke? Cikin sauri ta nuna Munira da hannu. Tashi ya daga inda yake ya isa inda take tsugunne ya faska mata mari ya ce, kurma ce ashe. Aradu ina magana, ita ce ta ce in kawo maka tunda kai ka aikata kai za ka wanke shi. Wallahi ita ce ba ni ba ce. Ta faɗa tana nuna Munira da ta yi mutuwar tsaye. Duk dakewar da ta yi amma ya zuwa yanzu jikinta ya fara rawa. Tana neman guduwa don ba ta yi tsammanin za ta iya tsayawa ya jibge ta a banza ba. Wajen Munira ya koma ya duƙa har suna jin numfashin juna ya ce, kin ji abin da ta ce? Gaske ne ko ƙarya ta yi miki? Shiru ta yi, ta san yana son ta faɗa ne da bakinta yadda zai ji daɗin azabtar da ita. Ba ta ankara ba ta ji ya sakar mata wani mari a ɗayan kuncin ya ce, ba ki magana kenan ke ma. Shiru ta ƙara yi da yake daman tana da taurin kai. Murmushi ya yi ya ce, ya yi kyau. Ina son hakan. Wajen Dije ya koma ya kama hannunta ya murɗe kunnenta. Sai da ta saki fitsari a tsaye ya ce, daga yau duk wata shegiya a gidan nan da ta ƙara saka ki abu kika yi sai na fasa miki wannan ɗan ƙaramin bakin, kin ji ko ba ki ji ba? Jikinta na rawa ta ce, na ji wallahi ban ƙarawa. Hankaɗa ta yi ta faɗi ƙasa cikin fitsarin tana kuka. Sannan ya ce, je ki kawo mana zanin gadon yanzu. Da ƙyar ta tashi saboda ƙafarta da ta faɗa kanta. Da ɗan ɗingishi take takawa, har ta kai matakala ta biyu. Ya lura da jikinta da yake jiƙe. Da sauri ya kalli wajen da ta faɗi sai ya ga lema, da sauri ya ce, ke dawo nan. Kuka ta saka ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri. Baffana da innata ba su taɓa buguna ba har aka aura maka ni. Amma tun da na zo gidan nan kake son ka buge ni, ga shi har ka karya mini ƙafa. Za ki zo ki goge fitsarin da kika yi ko sai na ƙara karya ɗayar ƙafar? Zan goge, bari in ɗauko maka zanin gadon sannan in taho da abin gogewa. Fuskarta gaba ɗaya ta yi jawur kamar ta ƙone, amma ba ta yi tashi ba, saboda fara ce sosai. Da ƙyar ta iya kai kanta ɗaki, ta ɗauko zanin gadon da mofa ta dawo, ta miƙa mashi zanin gadon. Mugun kallo ya watsa mata ya ce, ba ta. Munira ta amsa sannan ta yayyafa ruwa tana goge fitsarin da ta yi. Tsaki ya yi ya ce, wannan kwailar ce matata. Alhaji ka cuce ni wallahi ka ɓata mani ƙuruciya. Munira ya kalla ya ce, mu je bayan gida inda famfo yake. Nawar tashi ta yi ai kuwa ya yi ƙwallo da ita har sai da ta mulmula sau uku. Ai ba ta san sanda ta tashi zumbur ba, ta nufi hanyar baya yana take mata baya. Da ƙyar Dije ta iya shiga ɗakinta ga mugun ciwo da kanta yake yi da zazzaɓin da ke sauko mata. Duk abin da ke faruwa ashe Munayya tana saman bene daga can lungu wajen ɗakinta tana kallo. Daɗi ya lulluɓe ta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, yadda ta ga yana ƙwallo da Munira da marukan da ta sha. Rigar Malam Audu. Baffa wai mai kake yi a gona tun asuba da ka fita? Jauro yake tambayar Malam Audu da yake ta famar noma babu ji babu gani. Ɗan tsayawa ya yi ya ce, idan ma na je gidan mai zan isko in ba ɓacin rai ba? To yanzu dai Baffa ka bar shi haka mu je gida ka ga wani abin mamaki. Ai ni na gama shan mamaki wajen Saude, abin da ya rage kawai ta fara zagina shi kaɗai ya yi saura. Allah ya kyauta ma Baffa haka ba za ta faru ba. Kayya dai Jauro, ana kan hanya.
Ni dai Baffa mu tafi ka ga abin da nake son ka gani a gidan. Dije ce ta zo ko? A'a Baffa. Ka dai bar nomar haka mu tafi gida na san sai ka ba ni goron albishir. Saura kuyya biyu in idasa, bari in ƙarasa sai mu tafi, in ga wannan abin da kake ta famar faɗa mana kana farin ciki. Amsar fatanyar ya yi ya ce, Baffa kawo in ƙarasa da sauri mu tafi. Ka isa can rafin ka gyara jikinka kafin nan na idasa sai mu tafi. To bari in yi sauri. A bayan keken shi ya goya Jauro suna tafiya suna fira ta rayuwar duniya da al'amuran noma. Saude ta riga ta sare da batun Malam Audu, hankalinta ya gama tashi. Ta fidda ran dawowar shi kusa-kusa. Ɗaki ta shige ta saka kuka tana da-na-sanin abin da ta aikata. Sallamar Jauro ta ji cikin kunnenta, amma ba ta ji ta Malam ba. Sai da Jauro ya shigo yake faɗa mata Baffa fa ya dawo. Da hanzarinta ta fito ta iske shi garken shanu yana ƙoƙarin kwance masu ciyawar da ya yo a gona. Sannu da zuwa Malam. Bai amsa ba saboda bai tsammaci itan ba ce, daman bai sa a ka za a yi mashi tarbar arziki ba. Malam na ce sannu da zuwa ka yi shiru. Juyowa ya yi yana mamakin abin da yake ji daga bakin Sauden shi. Yauwa Saude ya gida? Ga mu a cikin shi. Keken ta amsa ta gungura shi can inda ake adana shi sannan ta fito tana tambayar ya aikin gonar. Kanshi ɗaure yake tambayar zuciyarshi, shin Saude ta sauko ne ko kuwa dai gizo take mashi? Sauden da ya sani dai har ya fita yau bai ma ga ƙeyarta ba. Ɗaki ya nufa zai wuce yana ƙoƙarin ɗage igiyar ya wuce sai ya ga kayan shi saman igiya an wanke su fes, ga kuma gida ya sha shara. Bai idasa tsurewa da mamaki ba sai da ya ƙara shiga ɗakin shi ya ga kulolin da ta saya tana saka mashi abinci. A duk lokacin da take cikin nishaɗi ko kuma soyayyar shi ta motsa to kuwa a nan za ta saka mashi. Ya gani hakan ne ta yanayin zamantakewarsu. Ɗakin ta shigo ta zauna kusa da shi ta ce, "Sannu da zuwa Malam, na kai maka ruwan wanka, ni kuma Saude, kai kuwa mijina maigidana na kaina Aududu na Saude, tashi Malam ka gani." Kamar raƙumi da akala haka ya tashi ta taimaka mashi ya cire riga, ya nufi banɗakin. Dawowa ta yi ta ɗauko mishi kaya marasa nauyi sannan ta ɗauko mishi mai ta ajiye ta zauna tana jiran fitowar shi. Minti 5 ba su idasa cika ba sai ga shi ya fito ɗaki. Ya shiga yana mamakin abin da ke faruwa cikin gidan shi, bayan har ya fita babu wani jituwa tsakaninsu. Man shafawar ta tura mishi gaban shi ta ce, "Ko dai in shafa maka?" Tana dariya ta lakuta tana shafa mashi a ƙafa, shi kuma yana shafawa a fuska. Kasa haƙuri Malam Audu ya yi ya ce, "Alhaji ya zo gidan nan halan?" Ta san inda ya nufa sai ta ce, "Baffana bai zo ba. Rabon da ma in sa shi a ido tun bikin Dije. Kuma ba ki yi baƙi ba daga gidanku?" "Baƙi daga ina kuma, ni da na sha wanki da aikin lada?" "Ki faɗa min gaskiya Saude don na ga canji sosai." "To an gaya maka zan dawwama cikin fushi da kai ne? Wannan ma da na yi ina neman gafara, ka yi haƙuri." "Daman Saude na ban riƙe ki da komai ba, kin kasa fahimtar abin da nake nuna miki ne. Kuma ina da tabbacin Dije ba za ta sha wahala ba. Mutumin yana da karamci da mutunci, na yi imani haka ma iyalan shi suke. Daman shaiɗan ne da kuma zuciya mara amfani. Amma na gani yanzu Allah ya ba ki haƙuri da duk iya rashin kulawar da ban ba ka ba, wanda kuma daman haƙƙina ne." "Babu komai, Allah ya yi miki albarka, Allah ya kiyaye gaba kuma." "Amin Malam. To yanzu dai a ba ni abinci in ci saboda cikina babu komai sai ɗan rogon da na ci na Wazobiya." Langa ta ɗauko ta zuba mishi gautan sannan ta buɗe miya ta zuba mishi a ciki, ta tura gaban shi ta saka mishi cokali. "Ai Saude da hannu zan ci wannan rashana da kika girka min." Abincin ya fara ci yana santi. Can dai ya ɗago ya ce, "Saude atamfar nan tana miki kyau, zan ƙara sayo miki shigenta idan na shiga birni." "Gaskiya Malam kana ji da ni sosai. Ai yanzu ke kaɗai zan dinga saya ma kayan mata na kwalliya tunda ba Dije, tana ƙarƙashin wani, haƙƙinta ya koma kan shi." "Gaskiya ne, to Allah ya ba ka iko Malam." "Amin Saude." Fira ce mai daɗi ta ci gaba da wanzuwa tsakanin Malam Audu da Saude. Rayuwa aka ci gaba da yi cikin farin ciki kamar ba wata matsala da ta shiga tsakaninsu. Farin ciki ya dawo kamar da, ko ma fiye da da. A cikin daren ne Malam Audu yake tambayar Saude ya ji komai zanzan ta faɗa mashi sirrin mana. Sai ta ce babu wani abin da na yi, kai dai kawai ka angwance ni, in kuma santi kake yi in ji. Dariya ya yi ya ƙara jawo ta ya ce, idan ma santin ne kin ga laifina? Ban gani ba. Komai ya daidaita a gidan Malam Audu, komai sai son barka.
Rayuwa mai inganci suke yi. Dariya ta ci mai uban yawa gaba ɗaya ta ji daɗin yadda Ali yake hora ta. Bayan ya tasa ƙeyarta sun zagaya bayan gida ya ƙwala ma Peter kira ya sanya shi ɗauko kujera ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya daka mata tsawa, "Are you idiot? Kin wani tsaya kina kallo na kamar mayya?" Da sauri ta ce, "To me zan yi da na ga ka kawo ni bayan gida?" "Ubanki za ki yi, kin manta abin da yake riƙe a hannunki kenan." "Ai shi ne na tambaya ya zan yi da shi?" Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Wanke shi za ki yi." Idanuwa ta zaro waje ta ce, "Haba man, ko fa a gidanmu ba na wanki ballantana in wanke bedsheet. Meye hakan? Kada tsautsayi ya sanya ki gaya min magana yanzu in ba ki kashin tsiya. Fara." Ta san kwanan zancen don kwata-kwata ya juye musu zuwa Ali Zakin sosai, daga jiya zuwa yau. Hawaye ta soma ta rasa ta inda za ta fara. A takaici ma ba ta san ya za ta wanke pants ɗinta da vest ba ma ballantana wani bedsheet. Sai yanzu ta fara da na sani wadda ƙeya ce. Nuƙu-nuƙu ya ga tana yi ya ce, "Kin san Allah yau idan za ki yini nan wajen sai kin wanke wannan zanin gadon, ki bari ma ki ji. Idan za ki shekara sai kin wanke shi kuma sai na tabbatar da na gamsu da wankin da kika yi. Ai ɗauka kuke za ku iya tsira mana iskanci cikin gida ko? To bismillah duk wacce ta fasa." Kuka ta fara tana ba shi haƙuri a kan wallahi ba za ta ƙara ba. Dariya ya yi wanda sai yau ta taɓa ganin dariyar shi mai kyau da tsari. Tana cikin wahalar ta saki baki tana kallon shi har da wani murmushi saman fuskarta. Tsaki ya yi ya saka hannu ya buge mata bakin da ta saki tun sanda ya fara dariyar. Muguntar shi ya ce, "Ban cika matsala ba a rayuwa idan kika ɗauki rashin yafiya da rashin haƙuri ga duk mutumin da zai raina mani wayo. To ballantana kuma ku da kuka sai ma kanku rashin 'yanci da zaman lafiya tun da kuka zaɓi zama da ni, kun yanka ma kanku kazar wahala." Jiƙa zanin gadon ta yi sannan ta fara yamutsa shi. Salahu mai wanki Ali ya ƙwala ma kira cikin sauri ya zo har yana ƙoƙarin kifawa ya ce, "Ga ni ranka ya daɗe." "Je ka kawo mini kayan da kake wanki da su." "Kamar me?" "Komai da kake amfani da shi idan za ka wanke zanin gado." "To an gama." Da sauri ya nufi ɗakin da yake ya ɗauko kayan ya zo ya aje kusa da Ali. Nuna mata abubuwan da kake amfani da su idan za ka wanke irin wannan zanin gadon. "Ai bai da nauyi yallaɓai, da hannu nake wanke shi, sai dai ta yi amfani da omo tunda fari ne sai ta saka Hypo." Ido ya zuba mata alamar ta ji abin da ya faɗa, kai ta gyaɗa sannan ya yi ma Salahu alamar zai iya tafiya. "Man yanzu mutuncinka ne a ce kana saka mu aiki gaban ma'aikatan gidanka? Lallai kin fi ɗayar rashin kunya. Ai ba ma ki san komai ba sai kin gama kina neman abincin da za ki ci kin rasa sannan za ki gane abubuwa. Clear. Bayan kuma na dakatar da duk wani ma'aikaci da ke gidan nan za ku ci gaba da aikin gidan, kama daga noman inda ciyawa ta fito wankin kaya." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.